Yau muna ranar Juma'a wadda ta yi daidai da 24 ga watan Ramadan. Hijira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan uku miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Muna ganin dai azumi yana ta tafiyarsa. Tamurru layali bi nafsi wa mali, fa ya qaumi mali anil mauti mali.
Allahu akbar.
Nahari jidalun wa laylin jidalun wa hawli rijalun ala misli hali. Qata'tu li umri bi sa'ati umri bi zaidin wa amrin wa qilin wa qali, afi al-maut raibun ayajmalu aibun liman laha shaybun lahu fi gazali. Shababi yafirru wa shaybi yakurru wa ma in tamurru manuni bi bali. Sauran kaɗan watan ya tafi abinsa. Allah shi muna rahama.
Amin.
Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu ribantu da wannan watan mai albarka. Idan ba a manta ba, muna a cikin Suratul Anbiya, wanda karatunmu wanda ya gabata mun tsaya ne aya ta 31. Yau za mu tashi aya ta 32, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ja'alna as-sama'a saqfan mahfuza.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: Waja'alna as-sama'a saqafan mahfuzan. Waja'alna as-sama'a, mun sanya sama, inji Allah subhanahu wa ta'ala, saqafan, rufi, wato mahfuzan, abin tsarewa. Wato mun sanya ta rufi an yaƙa'a wa yasquta alal ard, domin gudun kada ta afko ta faɗo a ƙasa, ya zan ta cuta ma mutane. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin wata aya: wa yumsiku sama'a an
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce: wa yumsiku sama'a, Allah yana riƙe sama an taqa alal ardi, domin kada ta faɗo ga ƙasa, domin kariya ga mutane. Allah mai tausayi ne ga bayansa. In ba haka nan ba, sai ta sako kawai. Mahafuzan ɗin nan da aka ce Imamul Farra ya ce mahafuzan bin nujumi min ash-shayatin, wato wadda aka sanya a cikinta taurari waɗanda ke tsarewa daga afkawa shedannu na aljanna. Can Allah maɗaukin sarki yana cewa idan ma suka yi ƙoƙarin su ga cewa sun je a cikinta domin sata ji, to za mu gama su da abin da ya shafi waton a
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Allah maɗaukin sarki ya ce sai wanda nan ka mafi
Ci gaba da yawa, suna can suna ƙoƙari.
Sai wanda ya je ya saci wato labari a sama, to irin waɗannan waɗanda ke irin wannan hatki ɗin, to sai ya zamana wato shihabun saƙibun, sai ya zamana cewa tauraro wanda yake mai kai afke ya afka da shi ya halaka shi. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala a nan mahafuzan ɗin nan, wasu malamai sun fassara mahafuzan ɗin nan kamar Imamul Farra da cewa taurari ake nufi waɗanda ke karewa daga sauraren sata labari da shedannun aljannu ke. Kamar yadda Allah ya ce wa hafiznaha min kulli shaitan.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Muka tsare ta daga dukkan shaidani wanda yake korarre daga rahama ta Allah. Wasu malamai suka ce abinda ake nufi da mahafuzan ɗinnan, wato mahafuzan la yahtaju ila imad, tsararre ne baya buƙatar ginshiki. Wato waja'alna samaa saqafan, muka sanya sama ta zamana rufi ce, amma mahafuzan, wadda aka tsare ta daga aza mata wani ginshiki. Bi ma'ana ba tare ba ta buƙatar wani ginshiki, haka nan da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala ta tsaya kawai. Wasu malamai haka suka fassara mahafuzan ɗin nan anan. Wasu kuma suka ce mahafuzan ɗin nan ana nufin almahafuzu huna almarfu, wato wadda ya zama na cewa aka tsare, ai ana nufin wadda aka ɗaukaka, ya zama na cewa aka ɗaukaka ta, ta ɗaukaka, wannan shi ake nufi. Wasu suka ce mahafuzan ani shirki wal ma'asi, wato wadda aka tsare daga shirka da saɓon Allah, domin ai ba a saɓon Allah a cikin sama. Sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, har ta bakwai. Duk waɗanda ke ciki waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum ne wa yaf'aluna ma yu'maru. Waɗanda ke cikinta ba su saba ma Allah, suna bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, suna aikata duk abin da Allah ya ce. Don haka waja'alna sama'a saqafan, mun sanya sama ta zan rufi, mahfuzan, abin tsarewa, ai mahfuzan anil ma'asi wa anil shirki wal ma'asi, abin tsarewa daga shirka da sabon Allah. Wasu malamai suka ce a'a, mahfuzan anil hadami wan naqs, wadda aka tsare ta ne daga a rosa ta ko kaga wata tauyewa gare ta, kamar yadda Allah ya ce farji'il basara hal tara min
فارجع البصر ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Na'am.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarƙashin wannan ayar ya yi nuni akan cewa babu abin da za ka gani na wani ƙyaguwa ga halitta ta sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta bisa ga hikima, ba ta da ginshiki, ba ta da ƙyaguwa, ba ta da karkata, ba ta da naƙasa, ba ta da tauyewa. Allah ya kammala halittarta. Ya ce ka sake dibawa, ka koma ka diba, ka ƙara ka diba ka gani. Ba za ka ga inda Allah maɗaukakin sarki ya yi ta da wata naƙasa ba. Wannan ayar ta ƙunshi waton abubuwa guda uku, matsaloli guda uku wannan aya ta ƙunsa. Na farko, Allah maɗaukakin sarki ya sanya ta rufi, ita sama rufi gare mummunan da ke ƙasa. Wurare daban-daban Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna haka a cikin Alƙur'ani, waɗanda nan yi nuni akan cewa ita rufi ɗin ce wadda Allah ya muna domin kariya gare mu, inda Allah ya ce wa turi wa kitabin masdur.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع.
Wannan shine muhallin shahidi, wasaqaf almarfu.
Da rufi wanda yake maɗaukaki. Allah ya sanya ta ta kasance rufi gare mu, kuma rufi wanda yake maɗaukaki. Kamar yadda idan mutum ya yi gida, to za ka ga yana ƙoƙari a lokaci ɗaya ya zamana cewa ya yi rufi ga wannan gida ɗin, rufi wanda yake kammalalle domin gidan ya kasance mai kyau. To haka nan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta ta kasance rufi wanda yake maɗaukaki. Na biyu daga cikin matsalolin da wannan ayar ta ƙumsa, Allah ya sanya ta ta zan rufi wanda yake tsararre. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa wurare daban-daban a cikin abin da ya shahi Alƙur'ani. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana cewa ya tsare ta daga kada ta faɗo gare mu, inda ya ce wa yumsiku sama an taqa.
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe sama an taqa alal ard, akan kada ta faɗo a ƙasa, illa bi iznihi, sai tare da izninsa. A cikin wata aya Allah ya ce wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Allah maɗaukin sarki ya ce yana daga cikin ayoyinsa an taquma as-sama'u wal ardu bi amri, sama da ƙasa su tsayu da horonsa. Ya zamana sama ta tsayu ba ta da wani abin da ya shahi ginshiki wanda ya riƙe ta, ƙasa ita kuma ta tsayu inda Allah ya tsaishe ta, babu wani abu can wanda a ƙasa wanda shi an riƙe da ita. Duka sun tsayu ne da umarni na Allah. Sa'annan a cikin wata aya Allah ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان عليما قديرا.
Na'am. A nan wannan aya Allah maɗaukin sarki ya ce hakika Allah ya riƙe sama da ƙasa domin kada su faɗo, kada su gushe daga inda suke. Allah ya haka ne da ƙudura tasa da irada tasa da iyawarsa. Cikin Ayatul Kursi Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah ya ce waton a kujerarsa ta mulki Allah ta lirwanci sammai bakwai da ƙasa bakwai, duk ta fi su girma. Sai Allah ya ce tsare su, wato tsare sama da ƙasa baya nauyaya ga Allah, baya wahala ga Allah ya tsare su. Kaga kenan Allah ya riƙe su, ya riƙe sama kada ta faɗo, ya riƙe ƙasa kada ta gushe daga inda take. Wa huwa al-aliyu, shine maɗaukaki, al-azimu, mai girma. A cikin wata aya hawa ya ce walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق.
Wama kunna
وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah Subhanahu wa ta'ala ce haƙiƙa mu walaqad khalaqna fawqakum, haƙiƙa mun halitta sama gare ku sab'a tara'iq, Wato hanyoyi bakwai, bi ma'ana waton sama gare ku, waton sama guda bakwai. Wa ma kunna anil khalqi ghafilin, ba mu kasance marabkana ba ga halitta. Duk abin da halitta suke ciki muna sane da shi, kuma muke sarrafar da halittocin nan, mutane da dabbobi da ƙwari da aljannu da sammai bakwai da ƙasa bakwai da abin da duk ke cikinsu. Da haka babu abin da ke rabkanar da mu, babu abin da muka rabkana a kansa, komai mun sani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan ayar tana yi muna nuni akan cewa duk wani mai ilmi, wanda a ƙarshen mai ilmi shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma marrat bihi duhur wa huwa bima ta'ti bihi khabir, in ji wani mawaki. Ya'lamu ma marrat bihi duhuru, abin da zamunna ke tahiya da shi Allah ya sani. Abinda za a yi 2027 da 2028 da 2029 da 2030, up to the end of the world, har ƙarshen wannan duniya duka Allah yana nan ya san shi, kuma yadda ya san shi, yadda zai ya umarci ya gudana, haka duka zai gudana. An so ko ba a so ba, ya yi ma daɗi ko bai maka daɗi ba, haka al'amarin zai kasance. Komi Allah ya tsara, komi bisa ga tsarinsa yake tafiya. Komi na ka gani, idan ka ga mutum da ɗaukaka, Allah ne. Idan ka gane shi da naƙasa, Allah ne. Idan ka gane da lilwa, Allah ne. Idan ka gane shi maki, Allah ne. Babu wallahi abin da ke wahal da mu irin mu i da yarda mu gane Allah. Da mun gane Allah mun huta. Amma kuma ba an cewa in ka gane Allah ka shige cikin masallaci shikenan ka gane Allah baka biɗa ba. To kana hin kowa shan wahala ko duniya. Don ba haka Allah ya sunanta wannan rayuwa ta duniya ba. Don Annabi ya ce, "Law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana." Kaga duk da su da ke da tawakkulin, su tsuntsayen da ƙwarin sai sun tashi sun biɗa, sannan su dawo da ƙoshi. Don haka tsari ne na Allah, rayuwa ta duniya baya yiwa kai kwancin ka wallahi ka samu. In ilmi na, sai ka sha baƙa wuya kahin ka samai. In kujera ce ta gwamnati, sai ka sha baƙa wuya, ka shiga lungu da saƙo, kana biɗan mutane, kana lallashinsu kafin su yarda su zaɓe ka. A kashe kuɗi, a wahala, jiki bai ji huta ba, ƙwaƙwalwa ba ta huta ba, komi naka bai huta ba, daga ƙarshe sai ka samu. Haka kasuwanci, a zo a tare ko a anshe, bai hana gobe ku koma. Haka Allah ya sunanta wannan rayuwa ta duniya. A haka sai an tashi abin ga wa ma nailul muna bit tamanni, walakin alqi dauluka fi dila'i tajidika bi mil'iha tawran wa tawran tajidika bi ham'atin wa qalil ma'i. Dole sai an sha wahala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ke arzita kowa, amma bisa ga sababi. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala a nan mataki na uku da wannan ayar ke karantar da mu, ko masail waɗanda ke ƙarƙashin wannan ayar, shine na uku, cewa kafirai sun kau da kai daga abin da ya shafi wato duk ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi a cikin sama. Allah maɗaukakin sarki ya tanadan muna ni'imomi daban-daban a cikin sama. Shine na Allah ya ce, wahum an ayatiha, su kafirai game da ayoyinta ita sama, wato ayoyin da ke cikinta, mu'riduna, masu kau da kai ne. Wayannan ayoyin wayanda suke kau da kai a kansu, to ya zamana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kan wayannan wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, inda waton yake nuna mana to ai alarama to inda Allah maɗaukakin sarki ke yi mana nuni a wurare daban-daban Daga ciki waƙa ayyin min ayatin fis samawati wal ard.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah madaukin sarki ya ce waƙa ayyin min ayatin fis samawati wal ardi, da yawa ayoyin da ke cikin sammai bakwai da ƙasa bakwai, yamurruna alaiha, suna shuɗewa a kansu, amma kuma wahum mu'ridun, suna masu kau da kai, ba sa yin imani da su. Ga halitta ta rana, ga ta taurari, ga wata, duka suna cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya saka a cikin sama. Amma kuma musamman su Laraba da yake suna da ƙwararren ilmi na abin da ya shahi taurari, akwai astronomers a cikinsu da yawa, yana daga cikin ilmin da suka ƙware da shi. Amma kuma tare da haka nan duk ni'imomin nan ba su kula da su, ganin suka kamar ba komai ba ne. Ka san shi dama koyaushe mai ni'ima bai gane muhimmancin ni'ima sai sadda ta kurrage mishi, ya zan baya da ita. Wanda duk bai da wannan ni'ima din shi ke ganin muhimmancin ta. A cikin wata aya Allah ya ce wa in yarau ayatan yu'ridu.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
A can inda Allah ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, alqiyama ta yo kusa, wata ya tsage. To shine Allah ce wa in yarau ayatan, idan suka ga wata aya daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala, ko wata aya daga cikin mu'jizozi waɗanda aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, yu'ridu, sai su kau da kai, wa yaqulu sihirun mustamir, sai su ce wannan sihiri ne, dogaggen sihiri wanda bai ƙarewa. Dama suna ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaki, suna ce mishi masihirci, suna ce mishi majnuni. Dan shi na kai baya gare ka ka hito ka ce kana wa'azi, kana abin ga ka ce baka samu kowace irin matsala ba, tunda annaba sun samu. Don haka idan ka samu ka yi haƙuri. Annaba sun yi ta yin haƙuri, ba a kai wanda ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Rasulun karimun ma a saƙaɗu rabbahu, manzo ne mai girma wanda bai taɓa saɓa ma ubangijinsa ba. Wannan mawaƙi ce haramun alal ayyami ijadu mislihi, haram ne ga kwanakin duniya su samu irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma haka ya zo Ɗa'if ana jifarsa. Haka mutanen garin Madina, mutanen garin Makka sun ka kama ce masa muzammam, muzammam, abin zargi, abin suka, abin shan mata, shi a muzammam. Har yana cewa, wanda Shehul Islam Ibn Taymiyya yana kawo hadisin na a cikin littafinsa Kitabul Istiqama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amma tarawna kaifa yasrifu Allahu anni sabba Quraish, yasubbuna muzammaman wa ana Muhammad. E, ba ku ga yadda Allah ke kare zagin da Qurayshawa ke mini ba? Yasubbuna muzammaman, suna zagin wani wai shi muzammam, ni kowa ana Muhammad, ni suna na Muhammadu. Ba haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cutata masa haƙuri yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam jifarsa ake yi, amma ya haƙuri. A aiko mala'ika aka yi, aka ce ba da dama a halaka su, ya ce ina, ummati ummati, al'ummata al'ummata, ai da sun san cewa ni annabin Allah ne wanda aka aiko musu, ai da ba za su yi mini wannan wulaƙanci ba. Ni dai abin da nake so hidayatuhum ya Allah, hidayarsu nake so ya Allah. To haka muke masu wazi, kila ko mari na ƙwarai ba a taɓa yi ma ba. Daga nan kila wani ya aje wazi, ko daga nan ni kamata za a ce a mara ko a yi mini kaza.
To an yi ma waɗanda na fi ka daraja, don haka ka yi haƙuri. Dibi yadda suka ce sihirun, abinda Allah ya sabkasuwa, amma ana ce mishi sihiri, kuma dogaggen sihiri. Cikin wata aya Allah maɗaukin sarki ya ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ce hakika waɗannan da kalima ta Ubangijinka ta cancanta gare su ta cewa la yu'minuna, ba za su yi imani ba, walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da duk ayoyi sun zo musu, to dai ba za su yi imani ba. Wayannan su ne ashaƙiye, Allah shi muna kariya, wanda duk wa'azin da aka yi musu babu yadda za a yi su wa'astu, ba za su lura ba, ba su kula. Idan aka yi nan, idan aka yi gabas sai su yi yamma, idan aka yi kudu sai su yi arewa. Ko yaushe haka suke. Saboda mi? Saboda ba su da hidayatu tawfiq, ba su da hidaya ta muwafaƙa wadda Allah ka yi ma bawa sai ya zamana a ganka cewa ga ka ka shirya. Duk masu wa'azi na duniya idan suka tar maka, idan baka da hidayatu tawfiq, to babu yadda za a yi ka shirya. Don su abin da ɗaya za su iya yi su luras. Allah maɗaukin sarki a cikin wata aya ce wa ma tugunil ayatu wan nuzra an
وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al'ayatu ayoyi, wan nuzuru da gargaɗi daban-daban, wa ma tuguni ba su wadatarwa an ƙaumin daga mutanen da la yu'minun, ba su yi imani ba. Wa'yan mutanen da ba za su yi imani ba, ayoyi duk aka saukan musu ko mina ne. Don kaga babu irin ayar da ta wuce kana ji kana gani wata gaye ya cage ya rabu biyu, ya rabu biyu ka gan shi. Wannan wanda an musabbabin rabuwa ta ya ce maka ga abin da daidai, ka ce baka yarda ba. Wannan ya nuna shakawar da rashin arzikin ya yawa. Naqatu Salih ga Annabi Salih, an zo musu da ita, su suka biɗa, amma kuma ba su imani ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da ayoyi daban-daban. Annabi Isa kai zuwa ma ya kai ya bugi mutum, mutum ya tashi. Anni akhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr
وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana Annabi Isa alaihi salatu wassalam ƙasa ɗaya haka zai ɗebo ya tattara ta, ya kwaɓa ta, ya yi ta irin siffa ta tsuntsu, sai ya busa mishi rai, sai ya zama tsuntsu gaya ana gani. Ya samu makaho ɗif wanda baya gani, ya shahe shi, sai ya koma lafiya lau, ya koma yana gani abinsa. Ya samu katsatsen kuturu ɗin nan wanda duk ya katse, da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya shafe shi, sai ya koma kammalallen mutum. Ya zo ga kabari ya buga ya tashi, ya yi rai, ya yi magana.
Duka Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin mu'ujizozi da Allah maɗauka. Tare da hakan ga ai yana laɓe-laɓe ana so a kashe shi. Kai, akwai wani lokaci da yana laɓewa, ya laɓe nan domin Yahudawa suna biɗarsa su kashe shi. Duk wannan girma da Allah ya masa, suna biɗarsa su kashe. A haka ya zama na ya ga wani maciji ya fito a cikin abin da ya shafi raminsa, ya fito haka. Sai Annabi Isa ya ce, "Awaita kulla makhluqin wa taraktani biduni ma'awa." Ce, Allah, kowa yana da gida, gani ni bani da gida. Annabin Allah Isa alaihi salatu wassalam. Don haka wayannan mutanen komi aka zo musu da shi ba za su yi imani ba, saboda ba su da hidaya ta taufi. Sai Allah madaukin sarki ya ce mi alaramma.
أولم يروا أن الله أولم وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Na'am.
أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma ja'alna, ba mu sanya alkhulda dawwama ba, li basharin ga wani mutum duk, min qablika gabaninka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mahaluki wanda aka ƙaddarto ma zai dawwama a duniya har abada. Ballantana kai a ce za ka dawwama har abada. Don haka afa in mitta, shi idan ka mutu, shin afa humul khalidun, shin su ma dawwama za su yi? Na akwai ƙaddarta a hamzatul istifhami a nan, an shafe ta ne. Asali wa ma ja'alna li basharin min qalbikal khuld afa in mitta afa humul khalidun. Amma saboda ga hamzatul istifhami ta farko, shi kuma harshen Larabci baya son yawan tikirari. Ƙila wa alla yaksuru takarruru walal idafatu fa fihi nazar, inji Jalaluddin Suyuti a cikin Uqudul Juman. Ba son yawaita a wato malaman balaga suka ce Larabci a yi ta maimaita kalma, a yi ta maimaita ta miraran wata kiraran, yana sa ya zama magana ba ta da fasaha. Ko yawaita idafa, idafa, mudafun wa mudafun ilaihi, mudafun wa mudafun ilaihi, zai sa ya zama bata da fasaha. To don shi na Alqur'ani shine wanda ya fi cancanta yadda ya ɗabbaka dukkan abin da ya shahi balaga. Don shi na nan kaga afa in mitta bai ce afahumul khaliduna ba, sai ce fahumul khalidun. Sai aka shafe hamzatul istifhami ɗin nan guda saboda kada a nanata. Shin idan ka mutu kai, shin su dawwama za su yi? Nan malamai suka ce akwai ƙira'a guda biyu, akwai mitta, akwai mutta. Wato wannan duka ga ma'aunin fi'ili guda, mata ya mutu, mata ya mitu. Wato yana cikin wato a kalmomi guda 20 da Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Hisnul Rasin ya ce ma'aunin mudari'i guda biyu gare su. Ga ƙa'ida kowane fi'ili ga harshen Larabci za ka ga yadda ake narko fi'ili mudari'insa ma'auni guda gare. To amma su suna da guda biyu. Suna cikin hikima ta Allah, wannan babban malami da Allah ya arzita mu da shi wannan ƙasa, sai ya tattara duk waɗannan waɗanda ke haka guda 20 ne ya ce, sai ya waƙe su a cikin Hisnul Rasin. Ya ce wal ya'u wal wawu bija'a Wal ya'u wal wawu bi ja'a taha wa mata hajata hafa hafaha wa fa da lara la zala sarada wa ada gada ta ara a qas. Safal hayalu sa'a safa sahamu fa haka 20 hawahan nazam. Guda 20 ne. To daga cikin mata tana ciki wannan afa in mitta, don shi na ni ambata muna sauran guda 20 su, don wannan kalma ɗin ne na sani ambace su a nan. Wato mata, kalma ta mata tana da ma'auni guda biyu ga mudari. Ana cewa mata ya mutu ko mata ya mitu, duk wanda kai yayi. To don shi na malamai na ƙira'a na karanta wannan lafazin da huska guda biyu, ko mitta ko mutta. Saboda idan ka ɗauki mata, ma'aunin mudari'insa daban, idan ka ɗauki mutta, ma'aunin mudari'insa daban. To don shi na shi Shehu Abdullahi cikin wannan littafin duk kalmomin da ke da wannan tsari irin na mata ɗin nan sai ya tattara su, ya ce ja'a na ciki, ja'a ya ji'u ko ja'a ya ju. Haka nan duka waɗannan kamar yadda ni ambata muna, ba karatun sarfu muka yi ba, nan tafsiri muke. Iyaka na ambaci wannan saboda tahalili na wannan kalma ga abin da ya shahi ilmi na ƙira'a. Don haka kowace ka karanta daga cikin ƙira'o'in nan guda biyu, to ya sabata ƙur'anan, ya tabbata alƙur'ani. Ana ce afa in mitta aw afa in mutta fahumul khalidun. Shin idan ya rasu ko idan kan rasu kai Annabi Muhammad, shin su madawwama ne? Ai su ba za su dawwama ba. Sashen ma'abuta ilmi suna cewa mushrikai sun kasance suna inkari ga annabta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna cewa mawaƙi ne wanda ke jiran mutuwa, domin suna da wani camfi na ganin a mawaƙa ba kasawai suke rayuwa da yawa ba. Wai wala Allahu ya mutu kama mata sha'iru bani fulan. Lalle kai ko shi tun da dai mawaƙi na, ko shi zai rasu kamar yadda mawaƙin ƙabila kaza na mutu. Don hakan ga ba maka mun yi kusan huta da sharrinsa, mun yi kusan huta da hitinarsa. Shi ne Allah maɗaukin sarki ya yi musu raddi a nan a cikin wannan aya, ya ce kad matal anbiya min qablika, ai annabawa da yawa sun rasu kafin ka. Wa tawalla dinahu bin nasari, Allah ya jibinci addininsa da taimako, wal hiyadati, da kewayewa. Fa haka za na hafazu dinaka wa shar'aka, haka za mu kiyaye addininka da shari'arka ko da ka rasu. Don ga addinin nan ya kai har America, har New York City, iyaka inda za ka je kai ƙarya a duniya kenan, cibiyar kasuwanci ta duniya, iyaka ka ce ka je New York City. To duk da can yau ga ya musulmi ma a shugaban wurin, in ji Allah. Don haka wannan zai nuna muna mi waton a don duk suna fatar ka rasu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanga dai abin na suke bakin ciki kada ya ci gaba. To kana nan ko baka nan dai sai Allah ya ɗaukaka wannan addini, kuma sai ya kai shi ko'ina. Don haka babu makawa duk abin da za su yi su yi. Sa'an nan ita mutuwa ba abin faɗe ba ce ga kowa. An ce tana ɗaya daga cikin abin da ba a faɗinta, don ta san gidan kowa. Haka mawaƙi ya ce, innal manuna hiya sabilu faman yakun lan yantahijhu bi rijlihi faka anqadi. Waddaharu milmarul fata fa iza rada minhu ila amadin yu'amiruhu radi. Bainan jawadil mar'i yuhdiru nahwahu liyahuzahu iz hawahu wa tamalhadi. Sahamun li agradin nufusi musaddadun man yarmi min muhajil baraya yuqsadi. Wa hibalatun kullul anami rahinuha min a'ilin mutakaffifin aw qusrudi. Wa mumajjadin hashadal mawaliya wa atala fi mulkihi wa mu'abbadin lam yuhshadi. Aradat bani Sasana fi gulwa'iha qidaman ala garbil husamil mijdadi. Man ta'talikhu shubatuhu la yujdihi qilul hala'il ba'dahu la tabqudi. Duk almanun mutuwa ita ce a haka, duk ita ce ake makirari. Ta san talaka, Ta san mai kuɗi, ta san mai sarauta, ta san wanda bai da sarauta, ta san mallami, ta san jahili, ta san kowa. Komi dubararka. Wani saboda gudun ta ce ya ga wani yana jin tsoro a zamanin Annabi Suleiman, ya ce, "Don Allah ya Suleiman, sa iska don Allah ya sauri ya kai ni, ya ɗauke ni, ina jin tsoron mutumin ga, kila kashe ni zai." Sai Annabi Suleiman ya sa iska ya ɗauke shi ya tafi da shi. Yana sauka, malakul mauti na cafke shi a can. Dama malakul mauti yana tunanin an ce mishi ya karɓi rayuwa ta can, sannan ga ya majalisar Annabi Sulaiman, ta yaya wanga lalura zai abin ga? To yana dubin malakul mauti sai hankali ne ya tashi, sai ya ce ma Annabi Sulaiman, "Don Allah taimakanni." Yana taimako ne, ashe ba taimako ba ne. Ita mutuwa haka take. Aina ma takunu yudrikumul
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Duk inda kuka kasance mutuwa za ta riske ku, ko kuna cikin irin benayen nan na zamani na yanzu waɗanda ake yi, baka ko san abin da ake ba, daɗin rayuwa ta yi ma yawa, kana ciki ɓoye. To can za ta taho ta lallaɓa ta wuce da kai. Shine mawaƙi ya ce, "Aradat bani Sasana fi gulwa'iha." Mutuwa ta gitta ma ƙabilar Sasan fi gulwa'iha, ga ƙetare iyakar da suka yi. Sai ta zo da kaifin takobinta ta wuce da su. To haka take ma kowa, babu abin da an maganin mutuwa illa imani. Malamai haka suka ce, babu abin da an maganin mutuwa face imani. Ya zan koyaushe you are ready for living, koyaushe ka shirya in ta taho aje. Wannan shi ɗai an maganin mutuwa, amma babu abin da an maganinta sai an tafi. An shina a cikin wata aya Allah maɗaukin sarki ya ce, "Kullu nafsin za'iqatul maut."
Wa كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah maɗaukin sarki ya ce dukkan rayuwa mai ɗanɗana mutuwa ce, ko ita wace ce. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum, sani kuna samun sakamakonku na ayyukan da kuka yi yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Faman zuhziha, duk wanda aka nisanta suwa anin nari, daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wallahi ya samu babban rabo. A shine Imamul Kashaf da ya zo nan sai ce, "Ayyi fauzin ba'da haza?" Ya ce wani raboto ake nema bancin wannan? Wata guba ce ta mu'tazilanci yake son ya sa a nan. Don shi na malamai suka ce tafsirin Kashaf da rubuce-rubucen Kashaf, idan baka yi zurhi ka kwankwaɗi aƙida ta Islamiyya sahiha rasiha sabita ba, to kada ka lazimci karatun littattafansa, don yanzu kana samun kanka ba mu'tazili. Wato nan yana son ya kore ganin Allah a ranar lahira, cewa aƙidan nan wata su ta ba a ganin Allah a lahira tana nan. Don haka nan da Allah ya ce, "Faman zuhziha anin nar," duk wanda aka nisanta suwa daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, haƙiƙa ya samu babban rabo. Sai ce, "Ayi fauzin ba'da haza?" To wani irin rabo kuke biɗa ya ku ahlus sunna da kuka ce ana ganin Allah a ranar lahira, wanda ya wuce wanga babban rabon? Don shi na malamai suka ce da yawa har manya-manyan malamai sun afka cikin talalabiyar Zamakhshari ba su sani ba. Imamu Zamakhshari, wannan tafsirin nasa la shakka tafsiri ne wanda duk wanda ke son ya ƙware Ga iya tafsiri na Alkur'ani ɓangaren Larabci, to bai wadata da tafsirin Kashaf. Don ya ce inna tafasira fi duniya bila adadin wa laysa fiha la amri misla Kashaf, in kunta tabgil huda falzam qira'atahu. Yace haƙiƙa a duniya akwai tafsirai da yawa, yace amma yana rantsuwa da Allah duk duniya babu tafsiri kamar tafsirin Kashaf, cewa da nashi. Yace in kunta tabgil huda, idan kana son shari'a, to falzam qira'atahu, ka lazimci karatunsa. Akwai wani malamin mu a jami'ar musulunci ta Madina, ana ce mishi a Dr. Badarul Ammash. Wani malamin mu ne masani hadisi. Yace in kunta tabgil huda, in kunta tabgil rada, idan kana son halaka, to falzam qira'atahu, ka lazimci karatun wannan tafsirin. Amma daga baya ya nuna cewa wannan tafsiri babu wanda ke wadatuwa da shi ɗalibin ilmi na Arabiya, don ba a yi tafsirin da ya ba da kulawa a ɓangare na abin da ya shahi na hausar balaga da adabi ba kamar sa. Amma kuma wajen hadisai habitu lailin na, kamar yadda Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ce mai kamar yangar dare, duk wanda ya yi yangar dare ya san abin da ya kwaso. To haka nan duk wanda ke dogaro da hadisan da ke cikin Alkashaf, in ji Shehul Islam, to wallahi ya san kowane hadisi sai ya samu, da na ƙwarai da mugu, da sahihi da hasan, da maudu'i da maqalubi, wahalun majarra. Muhallu shahidi, ba dirasa muka yi akan tafsirin Kashafu ba. Abinda ya saɗe ni ambaci wannan, wato wannan ishara ta cewa talalaɓe da yake son ya sa a nan. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ambata muna ayoyi daban-daban waɗanda ke da munasaba da wannan ayar, waɗanda ke yin nuni akan cewa kowa bai tabbata a wannan duniya. Kai wata rana in kai ma wasu shekaru sai ka mahaifa ta kabar duniya, kowa naka baya duniya, kai ɗaya ne. Duk wanda ya shekara 100 zuwa 120 yanzu sai ya biɗi ma ya mutu da kansa, saboda zai ga babu kowa tare da shi. Jikoki ne su a abokan hira tai. Kaga tun nan an samu matsala. Ka koma tsaranka, tun kana mu'amala da tsaranka ka dawo mu'amala da ƙannanka, ka dawo mu'amala da ɗiyanka, ka dawo ka lalace ka koma mu'amala da jikoki. Kai wani sai ya kai ga hattan ka haɓi saboda shekaru. Don shi na wani bi shekaru suna da amfani, wani bi ba su da. Sayyidina Aliyu a cikin diwaninsa ya ce iza ashal fata 60 aman fa nisful umri tamhaquhu layali. Idan mutum ya shekara 60, to ya sani wa shekara 30 duk sun tafi gaban za, don na bacci ne. Kuma ka auna, muna da 24 hours ga kowace rana. To in ka shekara 60 sai ka yi divide by 2, kaga shekara 30 duk na dare ne. Wanda ma ya zan kanu qalilan min al-layli ma yahja'una ɗaya zai amfanuwa da wani abu cikin dare, amma saura duka za su kasance a kan mi? Za su kasance idan mai irin baccin nan ne, sai zan kwa shekara 30 duk sun tafi wajen bacci, sauran 30. 30 ɗin ga kuma Sayyidina Ali ya zo ya musu kaca-kaca, ce za ashal fata 60 aman fa nisful umri tamhaquhu layali wa nisfun nisfu shi haisu yadri li shugulin fil makasibi wal iyali. Rabi cikin waɗannan 30 ɗin kuma sai ya zan kaso a ce a kasa kashi uku duk sun tahi, shekaru sun tahi wajen biɗa abinci. Kai bal ma wani shekarunsa na biɗa abinci za su kai ma shekara 15 in an kalisa. To kaga sauran shekara 15, sai ka auna ka gani, ƙarshe dai wanda ya shekara 60 da kyan ma ya wuce shekara 5 waɗanda ya samu ya yi ibada ta tsakani da Allah. Wala ko karanci farkon karatu na ga wannan wayannan abiyata na Sayyidina Aliyu, na firgita abin, sai ka ga ashe duk shekarun duk yawansu, ashe ga yadda ya kasafa su, kuma abin haka yake. Don haka babu abin da ya kamata gare mu illa mu huskanci Allah, mu gyara ayyukanmu, mu tuba gare sa. Nan da Allah maɗaukin sarki ya ce afa in mitta fahumul khalidun, shin idan wato kan mutu shin su madawwama ne? Nan Fahum khaliduna ɗin nan akwai hamzatu istifham, wanda malamai a nan sun yi bayani akan abin da ƙa'ida ta Laraba ke da ita akan abin da ya shafi haka, amma da yake babu lokaci. Allah maɗaukin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa za ta ɗanɗani mutuwa a waton a wannan duniya ɗin, kafin ya zamana cewa a lokaci ɗaya ya zamana cewa an koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin abin da ya shafi waton yin hisabi. Wa nablukum bi sharri wal khairi fitina, kuma muna jarabta ku da sharri da alkhairi fitina, wa ilaina turja'una, kuma zuwa gare mu kadai za ku dawo. Cewa muna jarabta ku da sharri da alkhairi fitina, wato yana nuhin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarabi ba wata rana da abin da zai daɗaɗa masa rayuwa, wata rana da abin da zai ɓata masa rayuwa. Dukansu jarabawa ce daga wajen Allah. Allah ke sanyawa dariya, Allah ke sanyawa kuka, Allah ke sanyawa a arzita, Allah ke sanyawa a talauta. Allah zai sanya ka ka samu abu, Allah zai hana maka. To don haka duka jarabawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zuwa gare sa malamai suka ce nunin da ya a nan zuwa gare sa za mu koma, to mu gane cewa duk jarabawa da muka yi masa mu yi sauri, duk jarabawa da Allah ya muna ta alhairi ko ta sharri, to mu mai da abin zuwa ga Allah. Idan wata musiba ta samu mutum, ya yi gauga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin Allah shi ke sanya ta kuma shi ke fitar da ita. Allah subhanahu wa ta'ala shi ganar da mu gaskiya, shi samu yi aiki da ita, shi ganar da mu ƙarya, shi nisantar da mu daga ƙarya. Sani ba ko akwai yau babu abin nan, to masha Allah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أقل من ذلك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تيسر لنا جميع أمورنا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم إنا نسألك أن تحفظ رؤساء جمعيتنا المباركة، جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة، من الرأس إلى التحت يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ جميع أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وحفظ أمننا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ أمن بلادنا وأمتنا يا إله الأولين والآخرين، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم إنا نسألك أن تيسر أمور المسلمين جميعا. اللهم يسر أمورنا جميعا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا أو أراد أهلنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم من أراد بلاد نيجيريا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا إله الأولين والآخرين. إلهنا ليس لنا ربا سواك فندعوه. إلهنا ليس لنا ربا سواك فندعوه. فقد توجهنا إليك بأيدينا سائلين لك أن تيسر أمورنا جميعا.
آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
اللهم سهل لنا أمورنا يا إله الأولين والآخرين.
آمين.
اللهم بارك لشيوخنا.
آمين.
اللهم ألف بين قلوب أهل السنة. اللهم ألف بين قلوب أهل السنة قاطبة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تؤلف قلوب أهل السنة في أي مكان كانوا يا إله الأولين والآخرين.
آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته.
آمين.
ولا هما إلا فرجته.
آمين.
ولا دينا إلا قضيته.
آمين.
ولا حاجة إلا أصلحتها وقضيتها يا رب العالمين.
آمين.
Allah, muna roƙonka ka rihe wannan gari namu da rahamarka da sauƙinka da wadatarka ya rabbal alamin.
آمين.
Allah ka sanya ma 'yan kasuwanmu tausayi.
آمين.
Allah ka sanya musu tausayi domin sauƙaƙa al'amurra.
Amin.
Allah ka ganar da su addinin su, ka sa su yi amfani da wato damar da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Sai ka ga lokacin Ramadana, sannan a lokacin tsananta ma mutane. Allah ka shirya da mu baki ɗaya.
آمين.
Amma Kiristoci lokacin addinoninsu da occasion nasu sai kaga abubuwa suna sauƙi. Allah ka sauƙaƙa muna wannan, ka sanya tausayi ga zukatan bayinka muminai ya Allah.
آمين.
Allah ka sanya tausayi ga zukatan bayinka ya Allah. Allah ka taimaki 'yan midiyan waɗanda ba su da aure cikinsu, Allah ka ba su.
آمين. آمين.
Allah ka taimaki 'yan agajinmu.
Amin.
Allah ka taimaki shugabanninmu.
Amin.
Tun daga shugabanni na ƙasa har shugabanni na jiha.
Amin.
Allah ka sanya musu albarka, ka ƙara musu lafiya ga jikinsu da ƙarfin gwiwa ga gudanar da wayannan al'amurra na addinin Musulunci.
Amin.
Allah ka taimaki alaramma.
Amin.
Allah ka taimaki alaramma, ka biya mishi bukatoci ne, da ni ma mai roƙon ya Allah. Ka tausaya mini, ka biya mini bukatoci na da duk wani wanda ya halarta a nan.
Amin.
Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa.
Amin.
Kuma ba bakin komai take ba gare ka ya Allah.
آمين.
Allah kai kace ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Shi Allah baya damuwa da mutane in ba su roƙonsa, ba irin mutane ba ne da idan ana roƙonsu suna fushi. Allah shi son yake yi waɗanda ke roƙonsa. Allah mun zo da ƙoƙonnin baranmu zuwa gare ka, Allah ka biya muna, ka tausaya muna.
Amin.
Don rahamaka ya Ubangijin sammai da ƙasai. Bijahi wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.